Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa, ku danna all idan kun danna. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, in kuma shine na biyu, ka danna alamar like. Hanyoyi maka wato sarrafaffu wadda za ka iya bi cikin sassanyen sassaucin sanyin wato buƙatar zuciyarka. Kana iya bin wannan hanyoyi domin yin kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci idan Allah ya tara maka. Kamar yadda kuke kalla a wannan bidiyon da muka sanya muku a daidai wannan lokaci, wannan dai akan yi amfani da shi kamar yadda su wadda suke amfani da shi sukan amfani da shi wurin buga kuɗaɗe domin biyan buƙatunsu na rayuwa. Ɗan adam dai kusan kowane lokaci yana da hanyoyi da yawa, ko da cewar ba haramun ba halak ba ne, amma yana bi domin wato kawo kansa mafita, kasancewar hali da ake ciki na talauci. Duk cewar hakan bai dace ga rayuwar duk wani mutum mai nazari ba, amma kamar yadda kuke kalla, wannan kayayyaki ne da ake ɗan haɗa abubuwa na ƙarma-ƙarma da ƴar ƙulumboto da ɗan tarkuce dai, ga su nan kala-kala, iri-iri kamar yadda kuka gani. Lallai masu tsatsuba tare da ɗan hikinkimu da dabarbarun son wato gina rayuwarsu sukan yi amfani da wayannan abubuwa da kuke kallo kuma a daidai wannan lokacin domin tasarrufin rayuwarsu, wurin ganin sun gina kansu a ta yadda wato bin zaɓin zuciyarsu, ba don komai ba sai don ƙin amincewa da wato rayuwar talauci. Hakan ce ta saka zuciyarsu take raya musu bin wannan hanyar domin shortcut. Hanya ce wadda za a raɓe da ita wurin samun dukiya, musamman kalan yanayin kuɗaɗe na ƙasa Najeriya, wadda daga cikin manya-manyan kuɗaɗe na ƙasar Najeriya babu sama da wato ₦1,000. Wannan dalilin ya ba su ƙwarin gwiwa tare da hanzari wurin buga wato kuɗaɗe da wannan inji da kuke kalla ta hanyoyi kuma mabambanta. Ba shi wannan injin kaɗai suke amfani da shi wurin wato buga kuɗin ba. Yana ɗaya daga cikin rukunan da suke amfani da shi ne wurin buga kuɗin. Amma kai tsaye ba shi ne wanda yake wato ainihin buga musu kuɗin ba, sai dai yana ɗaya daga cikin wato manya-manyan kayayyakin aikinsu wadda suke sarrafawa yayin da za su buga kuɗi na jabu domin azurta kansu. Kasancewar yanayin zuciya ta sha bamban da tunani da tunaninnika kala-kala, kowa da kalan tunaninsa. Dukkan abin da zuciya ta raya, musamman ga talauci da ake fama da shi, to da yawan mutane ba sa iya jure shi. Wannan dalilin yake ba wasu ƙwarin gwiwar aikata dukkan abin da suka dace domin ganin sun mallaki dukiya a wannan ƙadamin kuma a wannan lokacin, a kuma wannan zamanin, tare da wannan ƙarni da kuma wannan yanayin da ake rayuwa da shi, a muke rayuwa a ciki. Wasu kan ce lallai hanya mafi dacewa shine bin diddigi da kuma haƙuri tare da kasuwanci da kuma neman hanyar da za ka samu kuɗin da ya dace, ba irin wannan hanyoyi da muke nuna muku ko kuma suka nuna suka ɗoɗɗora har suka shiga komar wato 'yan sanda ba. Sai dai a tsage guda kuma da yawan mutane kan bayani akan hanyoyi wadda hakan kan sauƙaƙar wa dukkan mai tunani, ba don komai ba sai don ya ga cewar wato ya daidaita wa rayuwarsa abin da yake ganin shine mafi a'ala a tattare da rayuwarsa. Nan gaba kaɗan akwai bidiyon da muke da buƙatar sa muku domin ganin yadda suke yin kuɗaɗen kai tsaye da kuma kalan kuɗaɗen da suke bugawa da kuma yadda suke su buga shi. Wannan mun fara nuna muku ne wato irin abubuwa na ƙulumboton da suke amfani da shi wato kafin a kai ga matakin wato buga kuɗin. Shi ya sa muka fara nuna muku ɗan kalan gashi nan gari ne, laya ce, ɗan surkulle ne, wato ɗan abubuwa dai ga su nan rakacen bare, wadda gaba kaɗan ko insha Allahu za ku kalli irin kalan yadda suke amfani da wannan injin da kuma hannayen da wayannan tarukucen da kuke kalla ɗin wurin ganin sun wato yi kuɗin. Kuma za ku ga hanyar da suke bi su yi kuɗin kuma su ciro kuɗin Duk a cikin wannan bidiyon idan kun yi haƙuri kun bibiye mu. Muna fata ku ci gaba da bibiyar mu domin ɗora muku wannan bidiyon, mu nuna muku shi a zahiri yadda suke yi, wato su yi kuɗin su kuma ciro shi, sai dai kuɗi ne na boge. Amma mafi yawanci kuma an ce akwai daga cikin tarukucen da muka nuna muku har da wannan da kuke kallo, da akwai wani abun da suke amfani da shi wurin ganin dakatar da wato duk wata na'ura da za ta gane kuɗin fake ne, a cewar wadda suke buga shi wannan kuɗi. To wannan ma ya zama sabon al'amarin da ba kowa ba ne zai iya yarda da shi, ko kuma ya zama dai abun mamaki kai tsaye da za a iya cewa kuɗi ne za a buga na jabu, amma kuma akwai wani abu da ake hikima a hana kwamfuta tantance shi ta gane cewar fake ne shi wannan kuɗin. To duka dai shi ma nan gaba kaɗan ne za mu nuna muku abun da suke amfani da shi ɗin wurin ganin wato sun kautar da kwamfuta da kuma tunanin mai tunani wurin ganin ba tare da ya gane wannan kuɗi fake ba ne. To daga cikin abubuwa da gari da turarrukan da suke amfani da shi da layu da sauran abubuwa da shi wannan inji ko kuma ce mashin da kuka kalla, wanda ko yanzu ma ga nan kaɗan daga cikinsa. So suna amfani da shi ta hanyoyi mabambanta wurin ganin wato sun ƙa'idar da ƙa'idarsu tare da ɗaukan hankalin mutane gefe saboda biyan buƙatunsu na rayuwa. To sai dai kawo wannan lokacin muke ƙoƙarin ɗora muku abun da muka yi muku alƙawari. Amma kafin ga mu je ga wannan, muna da buƙatan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar, ka danna mana subscribe da Allah, sannan ka danna alamar like. In ka taɓa zuwa kuma ka taɓa mana sub, to muna da buƙatan like ɗinka. In ka taɓa mana comment ka mana like, muna da buƙatan, in ka taɓa mana sub ka mana like, to muna da buƙatan kuma comment. Wato ta ko ina dai mu ɗin sai da ku, su kuma ɗin sai da mu. To kamar yadda kuke kalla dai shine wani kuɗi in suka yi shi baya yiwuwa yadda ya kamata, kamar yadda kuke kalla a yanzu. Sai ya fito a takardu ne gashi nan da yanayin wasu mabambantan yadda suke da buƙata. Ana iya samun tasgaro a yadda suke yi bayani, suka ce ana iya samun tasgaro wani lokacin baya zuwa a yadda suke so, yana canjawa daga yadda suke buƙatarsa. Zai ce abu ne na sihiri ko kuma a ce tsafi kai tsaye ko a ce ƙulumboto a kalmar wato Malam Bahaushe. Kafin mu saka muku bidiyon, za mu fara nuna muku fiskokin waɗanda suke aikata wannan aiki. Wannan su ne kamar yadda kuke kallo, shi mai jan rigan shi ne oga. Shi kuwa nan na tsakiyan kusan shi ne mataimakinsa, wannan na ukun kuma shi ne kusan ƙarami a cikin tafiyar gaba ɗaya. To a taƙaicen taƙaicewa shi ne idan wato mai sauraro mai kallo bai manta ba, mun yi alƙawarin ɗora muku yadda suke yi, sanya muku bidiyon yadda suke su buga kuɗin da kuma kalan kuɗaɗen da suke bugawa. To a daidai wannan lokacin dai ba mu kai ga ɗora muku ba, amma dai ga foto ɗaya daga ciki na kalan kuɗaɗen da suke iya bugawa, domin ko suna buga kuɗin Najeriya naira dubu dubu kai tsaye, kuma suna buga dollars da pounds. So amma yanzu wannan ɗin shi muka foton ne wadda nan gaba kaɗan za mu saka muku yadda suke buga ainihin kuɗin da wannan abun da ƙulumboto da sihirin da suke yi wurin ganin wato sun buga kuɗin domin tasarrufin rayuwa kamar yadda shiri ya gabata a baya kaɗan. Wato abu ne wadda sukan yi shi don biyan buƙatar wato kansu, tare da nuna muku cewar wannan su ne kuɗaɗe mafi yawa wadda suka fi bugawa daga cikin wannan injunan da suke buƙatan da kuma ƙulumboton nasu. In kuka lura da kuɗin, kamar kuma ɗin za a iya dulmuyar da tunanin mutum idan dai ba ya gama sanin kuɗi ba. A tunani da hange idan kai kuɗin a haka za ka iya tunanin eh, wannan kuɗi ne wadda sun ma fito daga banki ne. To amma kuma fa fake ne. Lallai mai ido kuma da hankali da tunani tare da nazari idan ya ga wannan kuɗaɗen zai iya ganewa. Sai dai kuma mutane da yawa sun ce lallai tabbas a gani a haka ko da riƙe su kai a hannu, hakan ya saɓa da yadda za ka iya gane cewar fake ne, domin kuwa wannan yana daga cikin abubuwan da suka masa ƙulumboto mai girma domin ɗaukan kau da hankalin mutane wurin ganin cewar ya yi daidai da kalar wato mai kyau ɗin. To wannan dalilin da ya saka mutane da yawa suke cewa ai akwai kuɗaɗen da ake bugawa ɗin kuma su je su banki kuma duk da cewar fake ne, saboda ƙwarewa da masu wato buga wannan kuɗin suka samu ko training ko a ce sun samu atisayi na wato buga jabun kuɗi har kuma kuɗaɗen su shiga banki ba tare da an gane ba.
So wannan shine kuɗi mafi yawa wadda suka fi bugawa, naira dubu dubu. A in adadin kuɗin Najeriya ba su fiye buga wato ma kuɗi na kuɗin Najeriya ba sa buga kowane kala sai naira dubu dubu, kamar yadda kuka kalla a daidai wannan lokacin kuma wannan yanayin. Ga kuma yadda suke su buga kuɗin kamar yadda kuka kalla. Takardu ne ake sakawa, kuma a cikin jerin takardu